الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. Amma ba da yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwa da fata alkhairi, a lallai hakika abu ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya nemi taimakon Allah a cikin samun mallakar harshe, mutum ya zamo yana da yawan ambaton Allah a kowane lokaci. Idan Allah ya taimake ka, ya taimake ni, ya taimake mu, ko kuma ya ƙara taimakonmu, ya taimake mu kasancewarmu bayan shi musulmai, ya sa mana yawan ambaton Allah a cikin wato harsunanmu da cikin ƙirazanmu, ai cikin zukatanmu, to za mu zamo mun samu kuɓuta daga cututtuka da yawa na zuciya. Daga cikin samara ko amfani ko fa'idar da yawan ambaton Allah ke kawo ma mutum shine natsuwar zuciya. Allah maɗaukin sarki ce, innal ladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Haƙiƙa wa'annan da suka yi imani kuma zukatan suka samu natsuwa da ambaton Allah, ku tsaya ku ji, dama da yawan ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Daga cikin fa'ida wadda yawan ambaton Allah ke kawo ma ɗan adam shine natsuwa ta zuciya da kwanciyar hankali. Ashe baka gani ba mai karatu ko mai sauraron karatu, idan aka ga wani abin tashin hankali ko abin tsoro ko waɗansu mutane ɓarayi masu faɗawa gidaddajin mutane su dira, ko masu tare hanya, mutanen da Allah ya ba su ikon yin karab da ambaton Allah suka yi wani wato ambaton Allah a tashin farko, abin da Allah zai masu shine su su samu natsuwa. Duk abin da za a yi a wurin za a yi su ne, za a yi shi ne su suna ala basiratin, hankalinsu kwance, zuciyarsu zaune, saboda sun ambaci Allah. Sannan abu na biyu da za a samu na fa'ida irin wannan hali, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan wa'ancan azzaluman da ke neman zalunta su. Azzalumin sarki ne, azzalumin shugaba ne, azzalumin wani abokin gaba ne. Duk sadda ya tunkare ka, kai wub da ambaton Allah da kalma irin ta tauhidi mai ƙarfi, sai kaga Allah ta'ala ya wurga tsoro a cikin zuciyar shi. Daga cikin fa'idoji da ke akwai na sabawa da yawan ambaton Allah shine wanke zuciya daga munafuci. Mutum ya zama yana yawan wato ambaton Allah, to kuma duka ɗabi'un munafuci ba sa son shi, za su nisance shi, zai zama yana nesa da munafuci. Don zuciya mai yawan ambaton Allah ba ta zama munafuka. Amma zuciyar da take ta rabkana ga ambaton Allah, to cutar munafuci na iya shigarta, cuta ta munafuci na iya shigarta. Daga cikin irin fa'idar da ke akwai idan mutum ya tsare yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, cuta irin ta kafirci ba ta da gindin zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, jaddidu imanakum bi kalimatai shahadatain. Ku riƙa yawan sabunta imaninku da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Su ne kalmomi na shahada guda biyu, da kuma da su ake shiga musulunci. Da haka daga cikin ambaton Allah mutum yana kalman la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hasbunallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Wannan kalmomi masu kunshe da tauhidi jaddada imani suke yi. Don haka cutar kafirci ko munafurci babu inda za ta tsugunna. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya ce ma wannan dattijo, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillahi, ko a wata ruwaya fi dhikrillahi, kada harshen ka ya gushe yana ɗanyace a cikin ambaton Allah. Abin da ake nihi shine yawan ambata Allah ɗin subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan yanayukan. Sai ka ga wato Allah ya yi wa mutum maganin cututtuka da dama, daga ciki har da baƙin ciki da damuwa. Yawan ambaton Allah na kora baƙin ciki da damuwa. Yana cewa idza kunta fi hammin wa gammin wa kurbatin Faqara kitaballahi tanju min alham. Idan ka kasance cikin wato baƙin ciki da baƙin ciki da baƙin ciki, ɗauki littafin Allah karanta, yanzu baƙin ciki ya tafi, yanzu ka ji sayau, yanzu ka ji warai. Saboda haka wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mutum bai iya ganin dama ya zama sai Allah ya ce ya zamo. To mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sara mana yawan ambaton shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.